Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tabbas Hassan ya ci amanar Falmata. Soyayyar da ta nuna masa sam bata cancanci sakamakon azabtarwa daga gare sa ba. Komai tsananin girman laifin da ta aikata masa. Amma meye ne ya jawo musu wannan zafin ƙiyayyar? Ina ko ji a jikina kamar zuwan da na yi bai dace ba. Habib, duk wanda ya san rayuwarsa a baya abin da zai faɗa kenan. Wanda kuma bai san rayuwarsa ta baya ba, cewa zai yi auren ƙiyayya suka yi. Duk abin da kaga dakta yana yi wa Falmata, ba ta ganin laifinsa sai ma ƙoƙarin da take wajen ganin ta masa biyayya. Sanin matsalarsu kuma wannan family issue ne. Habib, ni ma dole ta sa na sanya ka cikin wannan lamarin domin samo wa ƙawata farin cikinta. Sanin kanka kai ne kaɗai mutumin da dakto yake shayi a cikin samarin da suka nemi Falmata. Domin kuwa ya san ka fi shi komai kuɗi, matsayi da kuma iko. Hakan ya sa yake mugun shakkarka tare da kishinka. Na san ko da ya yi niyyar sakin Falmata, ya san cewa kana nan kana jiranta, na tabbata ba zai yi gangancin rabuwa da ita ba. Na gode da ka taimaka min wajen dakatar da doctor. To Allah ya sawwaƙa, ni ma na yi hakan ne kawai domin soyayyar da nake yi wa Falmata. Har yanzu zuciyata babu macen da take so sama da ita. Soyayyarta a jinina take, ba zan taɓa daina son ta ba har ƙarshen rayuwata. Sai dai na ɗauki ƙaddarar rashinta a yadda ta zo min domin kuwa Ubangiji ya ƙaddara Falmata ba matata ba ce ba. Yanzu ina kika nufa na sauke ki na wuce? Gida za ka maida ni domin kuwa ina shiga gidan nan yanzu dakto zai fuskanci ni ne na turo ka. Na ƙara jaza mata wata matsalar, mu je kawai da yamma zan dawo. Kaɗa kansa Habib ya tare da jan motar suka bar ƙofar gidan. Shi kuwa doctor tun da ya shiga bedroom ɗinsa ya kasa nutsuwa. Ya manta ma da zagin da Hajji ta masa. Kawai yanzu tashin hankalinsa Habib da ya shigo masa har cikin gida. Sannan yake masa barazanar cewa har yanzu yana nan yana jiran matarsa. A fili ya furta, cap, lallai mace muminar kare ce mai cizo. Anya kuwa Falmata ba sa tare da Habib suna soyayyar bayan fage? Idan ba haka ba uban waye ya kira sa cikin gidansa? Kwalaben da suke shirye kan dressing mirror ya sa hannunsa ya watsar da su ƙasa. Hakan bai ishe shi ba sai da ya sa hannunsa ya naushi mirror da ƙarfi. Wani irin mugun yanka glass mirror ɗin ya masa tare da tarwatsewa, idanunsa sun yi jazir. Kana ganinsa za ka hango tsantsar kishi a cikinsu da ɓacin rai. Dr. Saif ne ya shigo cikin gidan shi ma da sauri. Falmata ya fara cin karo da ita a inda take zaune tana famar rizgar kuka kamar wacce ranta zai fita. Nufota ya cikin sauri yana cewa, subhanallahi Falmata, lafiya me ya same ki? Bata kai ga ba su amsa ba suka ji ƙarar wurgar da abubuwan da ake a cikin bedroom ɗin doctor. Kusan tare suka nufi ɗakin da Dr. Saif. Dr. Saif cike da tsoro ya zaro idonsa yana bin bedroom ɗin da kallo. Gabaki ɗaya ya yi kace-kace da kayan ɗakin, hatta dressing mirror ma sai da ya wurgar da shi. Sai da ya wurgar da shi ƙasa, hannunsa kuma sai faman tsiyayar da jini yake. Falmata hannu ta sa a kanta ta ƙara sakin wani sabon kuka. Kansa ta yi da gudu za ta riƙo hannunsa wanda yake zub da jinin. Ya dakatar da ita yana nuna ta da yatsa. Kar ki kuskura hannunki ya taɓa ni, macuciya maciya amana wacce bata san darajar aure ba. Da aurenki amma kina soyayya da wani namijin a waje, ko kunya ba kya ji shine za ki shigo min ƙato ya shigo min a cikin gida ko? To kar ki kuskura ki taɓa ni, idan kuwa kika taɓa ni sai na miki mugun illa. Falmata a razane take kallon doctor tana girgiza masa kai alamar ba ta da masaniya da shigowar Habib cikin gidan. Dr. Saif kuwa dariya ce ta so ƙwace masa yadda yake hango kishi ƙiri-ƙiri a idanun doctor. Amma a hakan yake furta wai ya tsani Falmata bayan gashi yana kishinta. Falmata ya duba tare da ce mata, waye ne ya shigo cikin gidan nan? Cike da tashin hankali ta ce, Habib ne, kuma wallahi ba ni da masaniya akan shigowarsa. Rabona da shi tun ranar aurena da ya zo ya min murna ban ƙara sa shi a idona ba sai yau da ya shigo cikin gidan nan. Murmushi Dr. Saif ya yi tare da ce mata, okay, ki share hawayenki, ki daina wannan kukan, ki je ki wanke fuska.
Kar kanki ya yi ciwo, zan yi magana da shi. Falmata fita ta tana share hawayenta sai ajiyar zuciya take. Dr. Saif cikin bedroom ɗin ya ƙarasa, drawer doctor ya ƙarasa ya buɗe. First aid box ya ɗauko ya dawo kusa da doctor, zama ya a bakin bed tare da buɗe box ɗin. Kayan wanke ciwo ya ɗauka tare da kama hannun doctor ya fara wankewa yana cewa, me zai dame ka dan Habib ya zo wajen Falmata? A zatona matar da ake so ita ake kishi, ba matar da aka tsana ba. Ina tunanin ya fara zuwa zawarci ne tunda ka kusa sakinta, kaga kuwa ai dole shi kuma Habib ya fara zuwa kamun ƙafa. Doctor ƙwace hannunsa ya daga Dr. Saif cikin masifa da zafin rai ya ce, in ji uban waye ya ce ina kishinta? Kar ka kuskura ka ƙara kiran kishi tsakaninmu. Na ji zafin keta wa sunnar Annabi haddi da ya yi ne, tunda duk tsiya dai ai akwai aure a tsakanina da ita ko? Sannan kuma bari ka ji, ba zan taɓa ƙyale Habib ba sai na ɗauki hukunci a kansa. Na keta min haddi da ya shigo min har cikin falo, ƙato da shi ya shigo min falo yana kalle min mata. Haka addini ya ce? Ka faɗa min. Sai bakinsa ya taɓe tare da miƙewa tsaye ya ce, abokina, me a cikin idanunka idan ba kishi ba? Me yasa ka ji zafi dan Habib ya shigo cikin gidanka ya kalli matarka? Me yasa ka ji zafin maganarsa? Doctor, ka dawo cikin hankalinka domin kuwa kana son matarka. Matar da ake so ita ake kishi. Gashi kuma naka idanun sun nuna kishinka. Ka gane cewa matarka tana da daraja. Duk wani abu mai daraja kuma adana shi ake yi. Duk sanda ka sake matarka ta kuɓuce maka, abu ne mai matuƙar wahala ta dawo maka. Babu yadda ka iya da Habib domin kuwa ya fi ƙarfinka. Ko shari'a ne ba za ka iya da shi ba. Don haka abin da ya kamata ka yi shi ne ka dawo da farin cikin gidanka, ka riƙe matarka da kyau. Sannan ka rage wannan zafin zuciyar taka ka kuma cire zargi cikin zuciyarka. Shi ne kawai abin da zai yi katanga tsakanin matarka da Habib. Zama doctor ya yi tare da dafe kansa sai ajiyar zuciya yake saukewa. Idanunsa ya kai kan hoton abbansa da Anty Jalila. Hannunsa ya sa ya ɗauki picture ɗin yana ƙare musu kallo. Hawaye ne ya zubo masa daga idanunsa. Ɗago kansa ya dubi Saif ya ce, Saifuddin, ta ya kake tunanin zan iya gyara alaƙata da Falmata? Bayan iyayenta sun zalunce mu, sun maida mu marayun dole. Ba zan iya rayuwar farin ciki da Falmata ba. Duk sanda na kyautata mata ji nake tamkar na kyautata wa iyayenta. Ba zan iya ba Saif. Doctor, me yasa idanunka suke rufewa kake biye wa zuciyarka, take tunzura ka, kake yanke wa matarka hukuncin iyayenta a kanta? Don Allah ga doctor, ka sa wa zuciyarka haƙuri ka ba wa matarka farin ciki. Ka san Falmata mace ce ta gari, sai son zuciyarka ya sa ka yanke mata hukuncin da ba nata ba. Shiru doctor ya yi sosai, jikinsa ya yi sanyi, ya san dukkan maganganun da Dr. Saif yake faɗa masa gaskiya ne. Sai baya jin zai iya ba wa Falmata farin ciki saboda yana jin zafin iyayenta. Zuciyata ba za ta iya daurewa ɗaukar haƙuri ba. Wutar fansar mahaifina ita ce kawai take ruruwa a cikin zuciyata. Saif, duk sanda na kalli fuskar Falmata ji nake tamkar fuskar mahaifiyarta na kalla. Sorry, ba zan iya doguwar rayuwa da Falmata ba. Dole ne zan rabu da ita. Dr. Saif girgiza kanshi ya cike da haushin doctor, ya rasa wani irin mutum ne shi, sam ba shi da fahimta, bare kuma ɗaukar shawara. Abin da ya sa a gabansa shi kawai yake aikatawa. Dubansa Saif ya ce, shi kenan, ka je ka yanke wa kanka hukunci. Tunda kai ne ka haifi kanka babu wanda ya isa ya faɗa maka. Tunda kai ne ka fi kowa sanin gaskiya. Amma ina mai tabbatar maka akwai ranar da za ka zo kana nadama. Kana neman taimako amma ka rasa samun mai taimaka maka. Saboda masu taimakonka ka watsa musu ƙasa a ido sanda suke taro ka suke nuna maka hanyar gaskiya. Ka sani Ubangiji sai ya yi wa wannan yarinyar sakayya a bisa cutarwar da kake mata. Doctor, anya kuwa saboda matsalar iyayenku kake wulaƙanta Falmata? Ko dai saboda ba ta haihuwa ne kake wulaƙanta ta? Ɗago kansa doctor ya yi da ya kaɗa ya yi jazir ya dubi Saif tare da girgiza kai ya ce, kar ka kai zarginka zuwa ga rashin haihuwar Falmata domin kuwa ba wai kwata-kwata ba za ta taɓa haihuwa ba ne a rayuwarta. Matsala ce kawai take da shi kuma muna saka ran za ta samu sauƙi. Kuma ko da Falmata ba za ta haihu a rayuwarta ba, ni zan iya zama da ita a haka saboda ka fi kowa sanin yadda nake son Falmata. Sai dai ƙaddara ta shiga tsakanina da soyayyarta. Matsalar da aka samu, na fi son iyayena a kanta. Soyayyarsu ta fi ƙarfi fiye da wanda nake mata. Don haka Saif, Mu bar wannan maganar haka. Ko baka ce ba dama dole zan bar ta tunda ba son gaskiya kake. Tunda ba son gaskiya kake ba, amma ina son ka san abu wanda kowa yake kallon ka da ita. Tun can dama ba soyayyar gaskiya kake ma Falmata ba, shi ya sa ka juya mata baya a lokaci guda. Ya faɗa masa maganar tare da tashi ya bar bedroom ɗin. Doctor bin sa yayi da kallo cikin sanyin jiki har ya fice. Kwanciya ya yi a bed ɗinsa tare da yin rigingine yana kallon silin. Muryar Habib ne kawai take masa yawo cikin kunnensa. Rintse idanunsa yana jin wata sabuwar tsanar Habib cikin ransa. Ka adana matarka domin kuwa har yanzu ina son ta. Tsaki ya ja, still picture ɗin Anty Jalila yana hannunsa. Rungume shi kaɗai ya san zafin da yake ji na rasa iyayensa da ya yi. Tashi ya yana sauke ajiyar zuciya. Ya ajiye pictures ɗin tare da ƙwalawa Ladiyo kira, cikin sauri kuwa ta shigo da sallama. Nuni ya yi mata da ta tattara kayan da ya zubar a ɗakin, da to Ladiyo ta amsa. Sannan shi kuma ya shige falo ya zauna zaman jiranta. Falmata tunda ta shiga bedroom ɗinta hawaye ya ɗauke daga idanunta, sai zafi kawai da zuciyarta ke mata. Ita kanta tana mamakin irin matsanancin soyayyar da take yi wa doctor. Zuciyarta ta kasa haƙura da shi, soyayyarsa ji take tamkar ranta. Hakan ya sa take jin rabuwa da shi tamkar rabuwa da rayuwarta ne. Me yasa doctor yake wulaƙanta ta haka? Bayan shi ma ba shi da tabbacin iyayenta suna da hannu cikin ɓatan iyayensa. Zama ta yi bakin bed ɗin ta zuba tagumi cike da damuwa. Ta daɗe zaune tana cikin tunani kafin ta tashi cikin nutsuwa da kuma damuwa ta nufo falo. A zaune ta hange sa, dama kuwa bedroom ɗin nasa ta nufa. Wajensa ta taho ta faɗa jikinsa tare da saka hannunta ta ƙanƙame shi, sai kuma ta sa kuka. Kusan sumansa ya doctor ya yi jinta a jikinsa da ya yi. Ajiyar zuciya ya sauke ya kuma kasa yakice ta daga jikinsa, domin kuwa rabon da su haɗa jiki da ita tun ran da wannan mummunan labari na iyayensa ya faru. Shiru ya kawai yana jin sautin kukanta, cikin muryar kukan ta ce, "Ban san wane irin soyayya nake maka ba. Ni dai na san ba zan iya jure rasa ka ba. Don Allah ka yi haƙuri kar ka rabu da ni saboda kuskuren iyayena. Wallahi ban kai ƙararka wajen Hajja ba. Ban kuma ce mata komai ba. Ban san dalilin da ya sa ta maka haka ba. Ka yafe min don Allah, kar ka yi fushi da ni mijina." Ta ƙarasa magana tana kwantar da kanta a ƙirjinsa, still shiru bai ce komai ba. Ita ma shirin ta yi tana lafa a jikinsa. Doctor jin wani abu ya fara yawo tun daga tafin ƙafarsa zuwa kansa ya sa shi saurin ɓare ta daga jikinsa. Ya tashi da sauri ya bar falon duka. Kallon Falmata ta bisa da shi cike da tausayin kanta har ya fice. Ta daɗe zaune cikin falon kafin ta koma bedroom ɗinta. Maji kuwa a ƙofar gidansa Habib ya sauke ta musamman. Murmushi ta yi tare da cewa, "To Habib, na gode." Shi ma Habib murmushi ya yi tare da cewa, "Ok, ki gaishe da mama. Sai mun yi waya." Za ta ji Maji ta ce tare da shigewa cikin gidan. Anty Yana kuwa tun ɗazu zaman jiran ganin Falmata take da takardar sakinta, amma ina shiru take ji wai malam ya ji shirwa. Ya gana da ta shigo ne ta zauna, Anty Yana ta ce, "O ni ya Hanasu, wai tun ɗazu fa nake zaune. Tun ɗazu nake zaune nake jiran na ga yarinyar nan Falmata ta shigo min da takardar sakinta. Amma shiru babu wani motsi." Murmushi ya gana ta yi tare da cewa, "Wai ke tunani kike dama Hassan zai saki Falmata don kawai wannan rashin mutuncin da Hajja ta masa? Kin manta waye Hassan kenan. To wannan dalili ya yi kaɗan ya sa ya sake ta. Wai ma Anty Yana, me ribar ki idan Hassan ya saki Falmata? Me yasa kike son ya sake ta?" Tsaki Anty Yana ta ja tare da cewa, "Ke ya gana baki ga dalilin ba kenan. Ba kya gani yadda yake wahalar da rayuwarta, kullum cikin baƙin ciki take a gidanta? Wace uwa ce ranta zai yi daɗi daga ‘yarta wacce ya kamata a ce tana taimakon ta cikin wahala? Babu wannan uwar, komai lalacewar uwa tana son ta ga ɗanta cikin jin daɗi. Duk abin da zan yi domin dawo da hankalin Hassan kan Falmata ta ƙi ta bani haɗin kai. Na je wajen malamai sun min aiki a kansa amma abin ya ƙi cinsa. Na karɓo wanda za a sa masa, yarinyar nan ta ƙi bani haɗin kai. To ya zan yi idan ba na nemi auren ya mutu ba? Ta zo ta samu wani mijin ta aura wanda za ta samu kwanciyar hankali." Jinjina kanta ya gana ta yi ta ce, "Tabbas kuwa Falmata ba ta da farin ciki a gidan aurenta. Kuma ita ma tana da laifi na shiga taurin kuma ita ma tana da laifi na shige taurin kai da tausayin wanda baya tausayinta. Ni dai abin da zan faɗa miki, tun da layar nan tana nan, ki ɗauka ki je gidan da kanki ki saka ki kuma ja mata Allah ya isa idan ta cire.
Kin ga kuwa idan tana neman albarka ai dole ta bar sa. Kin kawo shawara mai kyau, zan je da kaina amma ba yanzu ba sai an kwana biyu saboda tsaro. Hakan ya fi. Ya kamata ki je kan, bari na je na waje aiki. Bari na je wurin Hajja. Sai kin dawo Anty Yana ta ce, Fanna, Fanna. Hajja ce mai ƙwala mata kira. Amsawa Fanna ta yi tare da shigowa ta zauna kusa da Hajjo ta ce ga ni anty. Ruwan wankan Umma ya yi zafi ne? I, ya yi zafi daidai wanka. To maza tashi ki je ki ɗiba ki sirka ki kai bayin sai ki zo ki taimaka min mu kai ta. To Fanna ta ce tare da tashi ta je ta ɗibi ruwan ta kai sannan ta dawo. Hajja ita ce ta tayar da Umma sannan Fanna ta tallafe ta suka kai ta bayi. Fitowa Fanna ta yi ta bar Hajjo ita ce ta mata wanka tas. Sannan ta kira Fanna ta ce ta kawo mata kayan Umma a sif ɗin Umma. Fanna ta ɗauko kayan ta kawo Hajjo ta sa mata sannan suka fito da ita suka kwantar. Wannan karan idanun Umma a buɗe suke tana bin kowa da kallo. Sai dai ba ta magana. Hajjo hayaƙin magani ta ɗauko ta turare Umma da shi. Fanna kwantar da kanta ta yi jikin Umma. Hawaye ya zubo mata ta ce, za ki samu lafiya Umma, da yardar Allah za ki warke ki dawo kamar da Umma na. Hajjo ma tausayi Umma ke bata, mata mai kazar-kazar da son 'yan uwa, mata mai kirki tana kwance cikin jinyar da ba a gane kanta ba. Suna nan zaune Hajjo ta shigo, Hajjo ce ta gaishe ta ta amsa fuskarta a sake. Duban Umma dai ta ce, sannu ya muram. Allah ya baki lafiya, ki tashi ki tsaya akan 'ya'yanki. Na san dukkan wannan abin da ke faruwa tsakanin Hassan da Fatima, da kina da lafiyarki ba za ki bari hakan ta faru ba. Allah ya yaye miki. Da Amin Hajja suka amsa. Hajja ta jima zaune kafin ta fita tana cewa Fanna ta zo za ta aike ta. Can kuwa gidan dakto cikin dare kowa ya yi nisa da bacci amma ita Falmata nata idanun biyu ne. Ta kasa bacci gashi gobe tana son zuwa school. Daga nan za ta biya gida ta duba Umma. Bata san kuma ta yaya za ta sanar da dakto ba. Ta jima tana nazari har bacci ya ɗauke ta yayin da shi ma dakto yake nasa bedroom ɗin. Bacci ya gagare shi. Maganar Hajja da Habib ne kawai suke masa yawo cikin kunne. Bai taɓa jin haushin Hajja irin wannan karan ba, wai shi Hajja take kira banza a banza? Duk abin da aka masa bata gani ba. Ta fi son 'ya'yan kawu Bukar a kansu. A cikin zuciyarsa ya furta babu komai rayuwa ce. Tashi ya shige toilet ya ɗauro alwala fitowa ya tayar da sallah. Duk sujjadar da zai yi sai ya roƙi Ubangiji da ya bayyana masa mahaifinsa da 'yar uwarsa cikin ƙoshin lafiya. Bayan ya yarda da sallah ma ya jima yana musu addu'a sannan ya ji zuciyarsa ta masa sanyi. Bed ɗinsa ya hau ya kwanta yana bin gefen da Falmata ta saba kwanciya da kallo. Lumshe idanunsa ya yi tuno rayuwarsu ta baya mai cike da kwanciyar hankali da soyayya. Yau ɗaya kawai sai da ya ji kewarta cikin bedroom ɗinsa. Fulo ya jawo ya ƙanƙame tare da rufe idanunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.